Ku ji yadda ƙasar Mali take ƙoƙarin sayo wasu manya-manyan kayayyakin tsaron ƙasa wanda suke aiki ta hanyar tsare sararin samaniyar ƙasa, kwatankwacin irin wanda a Jamhuriyar Nijar ta sayo a watannin da suka gabata. A halin yanzu dai ƙasashen AES babu wani abin da suka maida gaba face harkokin tsaron ƙasa da kuma inganta tsaro a cikin ƙasashen gabaki ɗaya, wanda ƙasashen suke ta kai kawo ta hanyoyi daban-daban wanda suke so su wadata ƙasashen nasu da makamai iri-iri na zamani sahihai masu amfani ta ɓangarori daban-daban. A ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da kuma kare sararin samaniyar ƙasa ta abin da ka iya zuwa ya zo ba tare da sanin gwamnatin ƙasa ba, shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya fitar da wata sanarwa ta hanyar fitar da wani labarai ta kafar yaɗa labarai na Afirka, inda aka ce ƙasar ta Mali tana ƙoƙarin siyo irin wannan makamai da kuke gani, ko kuma mace irin wannan na'urori da kuke gani wanda suke tsare sararin samaniyar ƙasa, wanda ƙirar ƙasar Turki ne, wanda suke iya bin diddigin wasu jiragen da suke ƙoƙarin shigowa cikin ƙasa ba tare da cike ƙa'idoji ba. Kuma wannan na'urori suna iya bin diddigin jirgi guda shida a kan lokaci ɗaya. Wato idan za a turo jirage guda shida su shigo cikin ƙasar ba tare da sanin gwamnatin ƙasar ba, to wannan makamai da kuke gani za su iya bin diddigin su cikin ƙanƙanin lokaci kuma su kama su idan aka so a tarwatsa su, kuma za a iya tarwatsa su duk mun girman jiragen da aka turo kuma komin gudun su. A cewar mujallar Africa TV, gwamnatin ƙasar ta Mali na nazarin sayan irin wannan makaman masu tsare sararin samaniyar ƙasa ƙirar BAR 363 373, jirgi mai lamba BAR 373, wato 330 373, wanda ya shahara a wannan fannin, kuma makami ne wanda ƙasashen Turawa da yankin Europe da ma wasu manyan ƙasashe wanda suke tamaka da harkokin tsaro a cikin ƙasa suke amfani da su. Shi dai wannan makamin ana kyautata zaton wannan ƙasar ta Mali za ta siyo shi ne daga cikin ƙasar Turkiya, wato Majalisar Jamhuriyar Musulunci ta Duniya baki ɗaya, wadda ake ma ikirari da wannan sunan. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya kare ƙasashen mu na AES. Sai kuma labarin mu na gaba, inda za ku ji wata tawaga ta matasa inda suka gudanar da wani muhimmin taro a cikin jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar, wanda taron matasa ne na ƙasashe daban-daban kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton. Amma kafin mu shiga rahoton na biyu, muna ƙara tunatar da ku idan kun manta, wannan labari yana zuwa muku ne daga tashar nan ta Zandar TV Bentcat. Domin samun shirye-shiryenmu na musamman, kar amince da danna subscribe da alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.
Jihar Tawa, wata ƙungiyar matasa ta ƙasa da ƙasa ke da ake kira Scout International ta buɗe wani zaman taro wanda ya haɗa matasa daga ƙasashe da dama na yankin Sahel domin tantance makomarsu da ma samar da hanyoyin inganta rayuwarsu. Daga jihar ta Tawa, wakilinmu Isu Mamman na ɗauke da ƙarin bayani.
Daidai da sauran ƙasashen duniya, ƙasar ta Nijar ma na zama mamba a wannan ƙungiyar ta Scout International, wacce ta soma aikin ta tun a shekarar 1983. A can baya dai ƙungiyar na mai da hankali ne ga kula da yanayi da muhalli. Sai da 'yan shekarun baya bayan nan ƙungiyar na ƙoƙarin kawo tata gudunmuwa ne a ƙasashe da ke fuskantar jerin matsaloli, ciki har da na tsaro. Kamar yadda Malam Aliyu Umaru, jagoran ƙungiyar sashen Nijar, ke cewa.
Le scoutisme est un mouvement mondial en 1907.
Kungiyar na zaman wata madafa da aka kafa a shekarar 1907 wadda ba ta da nasaba da siyasa, jinsi ko addini. A nan Nijar ƙungiyar na da sama da mutum 7,000. Kungiyar ta shirya furoje-furoje da dama na ci gaba al'umma, musamman matasa, da nufin taimakawa gwamnati da wasu masu hannu da shuni kamar su UNDP ko kuma PNUD, UNICEF, UNFPA da dai sauran ofisoshin ministoci daban-daban.
Sans oublier les différents ministères sectoriels.
An dai samu halartar matasa daga ƙasashen yankin Sahel irin su Mali, Najeriya, Burkina Faso da ma Chadi.
To ko akan me suka tattauna? Abubakar Madu wani matashin ne da ya halarci taron ya ce.
Wace rawa matasa suke taka domin yaƙi da ta'addanci da kuma yaƙi da taɓarɓarewa tarbiyya da kuma yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi? Na biyu kuma an kai magana bisa ga wace rawa matasa suke taka domin a samu shugabanci na gari bisa tafarkin demokradiyya. Nan muka ba matasa magana, muna sa ran gaskiya daga bisa tambayoyin da suka ba da sun fahimci tahiya.
Kasancewar kusan duk dai ciwon guda ne da ke kama matasan a waɗannan ƙasashen, to kowace dabara za su iya bullo da ita a nan gaba? Ahmed Sale Ahmed, matashi daga Kanon Daban Najeriya, na cewa.
Ai duka wannan matsaloli da suke faruwa a wannan ƙasashe duk abu ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. So abin da ya fi dacewa shine samarinmu matasa su farka su waye, na farko su yi ilimi, da ilimin addini da ilimin zamani. Abu na biyu, idan ana so a samu gyaran waɗannan matsaloli to a sama wa matasa samari aiki, su hana su ta'addanci. Duk wannan abubuwan da suke faruwa, mugun talaucin da yake damun al'umma yana da tasiri, yana da dalilin da yasa ake amfani da yaranmu matasanmu ake jefa cikin hali na ƙaƙanikayi, su kashe musu kashe kawukansu.
To sai dai kuma an dai jima ana makamantan waɗannan tarurrukan ba tare da an cima manufa ba. To amma ga Abdullahi Usman, wani matashin na Nijar, ya ce.
Dai ayyukan da aka yi sai an ka gano cewa dai har yanzu dai abubuwan dai sakamakon da bai taka kara karya ba. Sai mu muka ce za mu yi wani bincike mu ga shin cikin wannan abun in an ka sa da matasa da kansu su yi magana din, abin aski yana iya canzawa.
Wani babban kalubalen kuma shine yadda bayan waɗannan ƙasashen sun faɗa rikice-rikice, wani abin lura shine yadda matasan ne ke rasa rayukansu, kama daga 'yan ta'addan da masu sojojin. Sai dai ga Adamu Siraji, wannan taron na zaman wata kafa ta samar da shawarwari daban-daban da za a iya amfani da su a nan gaba.
In kuka ɗauki zancen 'yan ta'adda, da su da jami'an tsaro duka matasa ne, da kuma soja waɗanda ake ɗauka ana ba su horo su zama soji duka matasa na. Kenan yau mu ne matasa ya kamata mu samu hangen nesa, mu gani ta wace hanya ce za mu iya kawo canji.
Abin jira a gani dai shine tasirin da wannan haɗuwar za ta yi a nan gaba wajen inganta rayuwar matasan.